A cewar kafar labarai ta The Athletic, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta da shirin ɗaukar ɗan wasa Rodri na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Bayan da labarai daga ƙasar Ingila da kuma ƙasar Spaniya suka karaɗe gari cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta ɗauki Rodri, wanda har ta ware ma kuɗi da ya kai euro miliyan 100 domin ɗaukar ɗan wasan. A wani ƙaunin kuwa cewa aka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta ba da ɗan wasa Rodrygo Goes, sannan ta haɗa da Camavinga. Baya ga haka kuma ta ƙara kuɗi da ya kai euro miliyan 40 domin ɗaukar ɗan wasa Rodri. Amma dai kamar yadda kafar labaran ta The Athletic ta bayyana, babu wannan labarin kuma babu ƙamshin gaskiya a labarin cewar Real Madrid tana shirin ɗaukar ɗan wasa wato Rodri. Sai dai fa a can baya an rawaito cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana buƙatar ɗan wasa defensive midfielder, wanda ake ganin cewar akwai ɗan wasa Barella daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, Mac Allister daga Liverpool, Enzo Fernandez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sai kuma Rodri daga Manchester City. Sai dai ɗan wasan mai shekaru 29, wanda yake kan murmurewa daga mummunan rauni da ya samu da ake cewa ACL, wanda yake cewa a gocewar mahaɗar jijiyar gwiwa. Ɗan wasan, kamar da na faɗa, yana kan murmurewa, sannan kuma yana da kwantaragi har yanzu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City zuwa shekarar 2027. Bayan da kafar labaran ta ce wannan labarin ba gaskiya bane, wani ɗan wasa ne kuke ganin Real Madrid ɗin za ta iya kawowa domin cike gurbin defensive midfield